Tattalin arzikin duniya na fuskantar babbar barazana sakamakon ƙasashe biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya da ke wani sabon yaƙin kasuwancin a tsakaninsu. Tuni kasuwannin zuba hannayen jari na yanar gizo suka tafka asarar biliyon daloli, kama daga stock market zuwa crypto. Amma shin menene dalilin da yasa giwayen biyu suka koma ruwa? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. An yi wata mummunan musayar wuta tsakanin sojin Taliban da na Pakistan akan iyaka, wanda ya sanadiyar mutuwar dakarun soji da yawa ɓangarorin biyu. Kazalika za ku cewa Isra'ila ta gargaɗin komawa da yaƙi Gaza muddin Hamas ta gaza kawo musu gawakinsu da suka rage a hannunsu. Labaran na tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Sin wato China na da babban matsala da Trump. Ƙasa ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya ta gaza gane manufar Amurka. A bainar jama'a shugaba Trump yakan ce har yanzu akwai yiwuwar samun yarjejeniya, yakan ma yabi shugaban ƙasar Xi Jinping da kiransa abokinsa, amma a aikace yakan yi wani abu na daban. Ga dai abin da ya ce, ku saurari wannan. Ina ganin za mu daidaita da China. Kun ji? Ina da kyakkyawar alaƙa da shugaba Xi, mutum ne mai ƙarfi, mutum ne mai basira, kuma babban jagora ga ƙasarsa. Ina da kyakkyawar alaƙa da shi kuma ina ganin za mu cimma matsaya. Sai dai abin da Trump yake aikata a fili ya sha bamban da abin da yake faɗa. Tsawon watanni kenan ana tattauna tsakanin ƙasashen biyu, amma babu ci gaba a tattaunawar. Yaƙin kasuwanci a tsakaninsu ya ƙara ƙamari yayin da kowa ke ta zaro makaman yaƙi. A sakamakon hakan, babban haɗari ne ke tunkara tattalin arzikin duniya. A jiya kuma ƙasashen biyu sun sake buɗe wani sabon babi na takaddama. Sun shaƙa haraji a tashoshin jiragen ruwa. Beijing da Washington sun ƙaddamar da sabbin nau'uka na haraji kan jiragen ruwa masu shigo da kayayyaki. Za a riƙa cajar waɗannan kuɗaɗe da zarar jiragen ruwa sun sauke kayayyaki a tashoshin jiragen ƙasashen biyu, ko na China ko na Amurka. Tuni dai gwamnatin Washington ta fara karɓar wannan haraji daga wajen jiragen ruwan China da ke sauke kayayyaki a tashoshin jiragen ruwan su. Haka ita ma Beijing ta ce za ta fara nan ba da jimawa ba. Kuma wannan ba wai ƙaramin kuɗi ba ne, masu fitar da kayayyaki za su fuskanci miliyon daloli na ƙarin kuɗi da su riƙa biya, musamman ma idan suna jigilar kayayyaki masu yawan gaske. Ga wasu kamfanonin ma hakan na iya zama abin da zai durƙusar da kasuwancin baki ɗaya. A gefe guda, Beijing ta ƙara matsi lamba. Bata tsaya kan haraji kan jiragen ruwa kaɗai ba. Hukumar kasuwanci ta China ta ƙaddamar da wani aiki da take kira da anti-monopoly, wato yaƙi da yin kaka gida a kasuwanni. Abin harin nasu kuma wani babban kamfanin fasaha na Amurka da ake kira da Qualcomm. Hukumar kasuwancin ta Amurka ta ƙaddamar bincike na musamman akan wannan kamfani. Amma wannan ba shi ba ne karo na farko, wani ɓangare na sabuwar dabarar tattalin arziki da China take aiwatarwa. A makon da ya gabata, Beijing ta sanar da jerin sabbin matakai na tattalin arziki. Ta matsi lamba wajen fitar da wasu kayayyaki ko kuma ce ma'adanai masu matuƙar muhimmanci a kasuwannin fasaha, ana kiransa da rare earth minerals a turanci. Waɗannan ma'adanai suna da matuƙar muhimmanci, da su ake amfani wajen ƙera na'urorin zamani. Beijing ita tafi waɗannan kayayyaki fiye da kowace ƙasa a faɗin duniya. Yanzu kuma ta taƙaita fitar da su, wanda hakan zai shafi Amurka. Haka kuma Beijing ta dakatar da fitar da fasaha sabbin fasahohi da aka gano, tare da rage siyan waken suya na Amurka. Sai dai Trump ba wai tsaya yana kallo ba, ya ƙaddamar da nashi harajin. Ya mayar da martani ta hanyar barazanar ƙarin harajin kaso 100% kan kayayyaki daga Beijing. Wasu daga cikin waɗannan haraji ma sun fara aiki, musamman kayayyaki kamar su katako da duk wasu abubuwa da ake haɗa kayan adon ɗaki da su, ko ce kayan haɗin adon gida kamar su gado da dai sauransu. Waɗannan suna ɗaya daga cikin kayayyakin da Amurka ta fi sayowa sosai daga China. Amma yanzu kasuwanninsu na Amurka na fuskantar ƙarin haraji. A bayyane ke yaƙin kasuwancin nasu na ƙara tsananta kuma yana shafar fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasashen biyu da ma na duniya gabaki ɗaya. Amma duk da hakan, Trump ya ci gaba da barazanar ƙarin haraji, yayin da tawagarsa ke bayyana cewa za su gana da shugaban ƙasar China a ƙarshen wannan watan. An shirya wani taro na musamman tsakanin Trump da Xi Jinping a ranar 29 ga wannan wata na Oktoba a Koriya ta Kudu, wanda zai gudana a gefen taron Asia Pacific Economic Cooperation Forum, APEC. A cewar fadar White House, kafin taron Trump na ƙoƙarin amfani da matsin lamba domin samun yarjejeniya wacce za ta fi amfanar Amurka. Wannan kuwa dubara ce da Trump ɗin ya saba amfani da ita. Sai dai Beijing ba kamar sauran ƙasashen ba ne, abin ba zai zo masa da sauƙi ba. Duk da harajin da Amurka ke ɗora musu, fitar da kayayyakin da China take, wato export, na ƙaruwa. A watan Satumba hakan ya tashi da kaso 8 cikin 100, wanda shine mafi girma a cikin watanni 6. Darajar jimillar kayayyakin da ta fitar ya kai dala biliyan 320. Yadda China ta yi nasara haka shine daidaita dabarunta. Duk da cewa fitar da kayayyakinta zuwa Amurka ya ragu da kaso 27, ta ƙara fitar da kayayyaki zuwa wasu yankuna, musamman Turai. A watan da ya gabata, kayayyakin da China take fitarwa zuwa ƙasashen da ba Amurka ba ya ƙaru da kaso 15, wanda shine mafi sauri tun bayan watan Maris na shekarar 2023. Sai dai yanzu Beijing ta fara amfani da kayayyakinta a matsayin makaman yaƙi, wanda ake kira da weaponizing supplies, matakan da aka tsara domin cutar da Amurka, amma yanzu sun fara shafar ƙasashen Turai. Misali, takaita fitar da ma'adanai masu daraja a kasuwannin fasaha da ita China ta yi domin cutawa Amurka ya shafi kamfanonin Turai ma, wanda hakan ya tayar da hankalin ƙungiyar Tarayyar Turai. Ministan harkokin wajen Denmark, ƙasar da ke riƙe da shugabancin EU a yanzu, ya yi kira da a ɗauki babban mataki don mai da martani. Shugaban ƙasashen Turai suna fargabar cewa yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China na iya bazuwa zuwa sauran sassa na duniya, yana barazana ga tattalin arzikin ƙasa da ƙasa baki ɗaya. Idan Trump da Xi Jinping suka gaza cin matsaya, tattalin arzikin duniya zai shiga cikin wani irin sabon rikici mai tsananin gaske. Yanzu kuma bari mu duba tsakanin Pakistan da Afghanistan, makwabta biyu da a yanzu haka suke cikin wani babban tashin hankali. Bangaren biyu sun yi mummunan musayar wuta akan iyaka, wanda ya sanadiyar asarar rayuka ɓangaren biyu. Sai dai babu wanda ya tabbatar da gaskiya alƙalman da suke ta yadawa. Rikicin nasu dai ya fara ne da gardar ranar Juma'ar ta gabata, lokacin da gwamnatin Taliban ta zargi Pakistan da kai harin jiragen sama cikin yankin Paktika na Afghanistan. A cewar Taliban, jiragen yaƙi na Pakistan sun shiga sararin samaniya su, inda suka kai hari wata kasuwa, wanda ya janyo mutuwar fararen hula. Islamabad ta musanta wannan zargi, ta ce abin da ta kai wa hari shine sansanin 'yan ta'adda da ke kai musu harare a gefen Afghanistan. A ranar Asabar kuma Taliban ta mayar da martani ta hanyar kutsa cikin Pakistan, sun tsallake iyaka sun shiga Pakistan ɗin, suka kai farmaki sansanin sojin Pakistan da ke yankin. A cewar gwamnatin Taliban, sun kashe sojin Pakistan kimanin 58, yayin da sojin su tara suka rasa rayukansu. Hawalo Taliban ɗin ta ce ta ƙwace sansanin sojin Pakistan guda 20 na wucin gadi da ke gefen iyaka. Sai dai ita ma Islamabad ta fitar da nata sabon lissafin. Rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe mayaƙan Taliban guda 200, yayin da sojanta 23 suka rasa rayukansu. Haka Pakistan ita ma ta ce ta ƙwace sansanin sojan Taliban guda 21 duk a lokaci guda. Sai dai duk da haka an gaza tantance alƙalamin da dukkansu suka bayar, amma babu wanda ya tabbatar da mutum nawa ne suka rasa rayukansu. Washe gari kuwa gwamnatin Taliban ta tabbatar da ta kai wannan hari, inda ta ce sun cimma burinsu kuma sun ci nasara. Pakistan kuwa ta bayyana lamarin a matsayin tsokana mai tsanani. Kafin al'amarin ya ta'azzara, ƙasashe kamar su Qatar da Saudi Arabia sun shiga tsakani, suna kiran ɓangaren biyu da su dakatar da faɗan. Duk a lokaci guda, ministan harkokin wajen Afghanistan Amir Khan Muttaqi ya ziyarci ƙasar India, ziyarar da ta tayar da ƙura a Islamabad. Muttaqi, yayin da yake New Delhi, ya ce Taliban a shirye ke ta tattauna domin daidaita rikicin. Rikicin na wannan karo dai ya nuna yana dangantakar Pakistan da Taliban ke ci gaba da taɓarewa tun bayan dawowar Taliban mulki a shekarar 2021. Islamabad ta jima tana zargin gwamnatin Taliban da baiwa 'yan ta'addan TTP makamai a Afghanistan, zargin da ita Taliban ɗin ta musanta. A gefe guda kuma, Afghanistan ta nemi ƙarfafa dangantaka tsakaninta da ƙasashen yankin kamar su India, Iran, China domin samun cikakken 'yancin kai da harkokin diflomasiya. Wannan na nufin Taliban ta fara kaucewa tsarin Pakistan, wacce taɓa zama babbar mai goyon bayan su a baya. A ziyarar ministan harkokin wajen Afghanistan ɗin zuwa India, Muttaqi ya gana da ministan harkokin wajen India S. Jaishankar, inda suka fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa ta buƙaci zaman lafiya a yankin tare da yaƙi da ta'addanci. Yarjejeniyar da ƙasashen biyu, Afghanistan da India dai, suka rattaba mu hannu ya jefa Pakistan cikin damuwa, musamman bayan da ita Afghanistan ta nuna cewa eh, lallai tana goyon bayan Kashmir a matsayin yanki na India, tare da ayyukan ta'addancin da ya wuce gona da iri a makonnin baya. Masana harkokin diplomasiya sun ce wannan sabon salo na Afghanistan yana nuna cewa Taliban na ƙoƙarin gina sabon tsarin hulɗa da ƙasashen duniya ba tare da dogaro da Pakistan ba. Islamabad kuwa tana cikin matsin tattalin arziki da tsaro, wanda ke rage ƙarfinta wajen rinjayar makwabciyar ta Afghanistan. Duk da cewa babu wani ɓangare da ke son shiga yaƙi gadan-gadan, wannan rikici ya nuna cewa amincewa da juna tsakanin Islamabad da Kabul ya kai mataki na ƙarshe. A halin yanzu dai iyakar Pakistan da Afghanistan na zaune kan wani rushin wuta, tana cikin wani yini mai haɗarin gaske. Tsohuwar alaƙar ta gina bisa amana tsakanin Pakistan da Taliban na rushewa a hankali a hankali saboda salon siyasar Afghanistan, musamman haɗin kai da India, da kuma nuni da cewa Taliban tana neman zama mai cikakken ikon kai, duk da tasirin da Islamabad take da shi a Afghanistan na tsawon shekaru da dama. Da haka idan ba samu tattaunawa mai ma'ana ba a nan kusa, rikicin na iya kaiwa wani babban mataki da zai zama barazana ga zaman lafiyar yankin kudu maso gabashin Asiya. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.
Yanzu kun bara mu ya Gabas ta Tsakiya, inda za mu duba yarjejeniyar zaman lafiya da aka samu tsakanin Hamas da Isra'ila. Gwamnatin Isra'ila ta tabbatar da cewa gawarwakin wasu fursunonin su huɗu da ke hannun Hamas sun iso hannunsa a ranar Talata, bisa yarjejeniyar musayar da aka cimma tsakanin ɓangaren biyu. Wannan na zuwa ne bayan da Isra'ila ta matse lamba ga Hamas ta cika alkawarinta na dawo da dukkan fursunonin da aka kashe domin samun jana'iza da ta dace. Duk a lokaci guda, ƙasar ta Bani Yahuda ta gargaɗa Hamas cewa duk wani jinkiri ko ƙoƙarin ɓoye gaskiya zai zama karya yarjejeniya, kuma za su mayar da martani yadda ya kamata, wanda ke nufin za su koma rikicin kenan. A ranar Litinin Hamas ta miƙa gawawwakin wasu fursunoni guda huɗu jim kaɗan bayan sakin mutane 20 da suka tsira da ransu, wanda duk yana ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗewar da aka samu bisa shirin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Daga cikin gawawwakin da aka dawo da su Isra'ila akwai 'yan Isra'ila guda uku, sai kuma wani ɗalibi mai suna Bipin Joshi, ɗan ƙasar Nepal, wanda ya karatu a fannin noma a Isra'ila. A gefe guda kuma, wani asibiti a Gaza ya ce ya karɓi gawarwakin Falastina 45 da Isra'ila ta mayar, wanda ya kasance ɓangare na yarjejeniya ƙarƙashin shirin Donald Trump don kawo ƙarshen rikicin baki ɗaya. Bisa ga wannan tsari, ga kowace gawar Bayahude ɗaya da aka mayar, Isra'ila za ta miƙa gawarwakin Falastina guda 15, ma'ana gawar Bayahude guda ɗaya daidai take da gawarwakin Falastina 15. Duk da haka, Hamas har yanzu ta riƙe gawarwakin fursuni 20, wanda ake sa ran za a miƙa su nan ba da jimawa ba. A birnin Tel Aviv, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun taru domin murnar sako fursunoni tare da neman dawo da gawakin waɗanda suka mutu. Sai dai Isra'ila ta sanar da cewa za ta rage yawan motocin agaji da ke shiga Gaza daga ranar Laraba saboda jinkirin da Hamas ke yi wajen mayar da waɗannan gawaki. Wannan bayanai dai sun samu tabbaci daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma jaridar Reuters. A cikin wani sako da shugaba Trump ya wallafa a shafin sa na sada zumunta, ya ce aikin bai kare ba. An dawo musu da mutanen su, amma har yanzu da saura. Da haka yanzu mataki na gaba zai fara. Shin mai mataki na biyun ke nufi? Ya shafi batun sa Hamas ta aje makamanta, ko kuma ce ya raba Hamas da makamai. Trump ya ce Amurka za ta tilasta ƙwace makamai a hannun Hamas idan har ƙungiyar ba ta yi hakan ba da kanta, ta hanyar amfani da ƙarfi idan ya zama dole. A halin yanzu dai Hamas ta ƙarfafa ikonta a Gaza ta hanyar kamawa da kashe mutanen da ake zargi da yin haɗin gwiwa da Isra'ila. Ƙungiyar ta fitar da wani faifan bidiyo inda ya nuna an kashe mutane takwas waɗanda sai da aka durƙusar da su ƙasa aka ɗaure musu idanu bisa zargin kasancewa 'yan leƙen asiri ga Isra'ila, ma'ana dai sun ci amanar ƙasarsu. Wannan da ya faru ne a ranar Litinin a daidai lokacin da aka samu faɗa tsakanin rundunar tsaro na Hamas da wasu ƙungiyoyin Falastina da ke sassa na Gaza. Wannan dai ya zo ne rana ta biyar tun bayan da aka samu yarjejeniyan tsagaita buɗe wuta tsakanin Hamas da Isra'ila. Masana dai sun bayyana cewa duk da cewa an samu zaman lafiya a yanzu, tashin hankali na iya sake farawa idan har ɗaya daga cikin ɓangaren ya kasa cika alƙawuransa. Haka batun raba Hamas da makamai ya kasance wani babban batu, saboda ya kasance abu mai wuyar gani a wannan yarjejeniya. Wannan sabon al'amari ya nuna cewa duk da ƙoƙarin Trump na kawo ƙarshen rikicin, babu cikakkiyar amincewa tsakanin ɓangaren biyu. Isra'ila na kallon al'amarin da takatsantsan yayin da Hamas ke ƙoƙarin kare matsayinta a cikin gida. A ganin gaskiya dai an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali a Gaza domin babu ƙarar bamabamai, kowa na harkar gabansa. Amma wannan batu na miƙa gawawwakin Yahuda zuwa ga Isra'ila, idan har Hamas ta gaza cika shi, lallai fa akwai yiwuwar a koma gidan jiya. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zare 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin.
Sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan, confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.